Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Labari da ɗumi-ɗuminsa. An gano cewa mutumin nan da ake zargin ya yi ɓatanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Sokoto, wanda ta kai ga al'umma suka kasa yin haƙuri suka sa masa duka, wanda ta kai ga sun an kashe shi har lahira. An gano cewa wannan mutumi almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi ne, wanda ya sakamakon wasu furuci irin na Dr. Idris Dutsen Tanshi da ya yi, wanda shi ya ja shi ga wannan halaka. Wanda kuma baya ga haka an gano cewa wannan mutumi yana yawan zuwa yana ɗaukar karatu a masallacin Malam Musa Lukuwa, wanda kuma Malam Musa Lukuwa ana masa zargin yana koyawa mutane rashin ladabi ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya Malam Musa Lukuwa ya fito ƙarara ya nuna wa mutane cewa duk wanda zai je Makka ko Madina, idan ya je da niyyar cewa zai je ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya yi zuwan banza, ba shi da lafiyar lada, ba a zuwa a kai ziyara ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda malamai suka fito suka yi ta a kansa, suka nuna cewa wannan maganar da ya yi ba daidai ba ce ba, magana ce ta raina janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a kai wa Annabi a je an yi ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to waye ya fi cancanta a kai a je ziyara wajensa? Insha Allahu a yanzu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV, inda za ku ji yacca mutumin nan na Alabama wanda yake zaune a ƙasar Amerika daga jihar Alabama ya yi bincikensa tsaf, ya gano cewa shi wannan wanda aka kashe ɗin almajirin Malam Idris Dutsen Tanshi ne, kuma sannan ya yi bayani abubuwan da ya faru da ya sa aka kashe shi, tare da ƙarin bayani a kan lallai al'ummar musulmi su san a wajen wa za su ɗau ilimi, za su ɗau karatu a wajensa, don gudun kada a faɗa hannun waɗanda za su kore wa mutum ganin ƙima da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga zuciyarsa. A yi sauraro lafiya.
An kashe wani bawan Allah a can kasan kakanni na Najeriya, akwai wani state da ake ce ma wurin nan Sokoto. To Sokoto nan ma'aifiya na ubansu shi mutumin Sokoto ne, wurin suka fito suka zo kasan mu kasan Ghana. To bawan Allah nan ya wasu maganganu, magana ne da yake walakanta janibin manzon Allah ne, magana ne da yake ba abin a ce musulmi yayi ba, magana ne da yake gaskiya ya wuce gona da iri. To shine mutanen Sokoto suka ce a'a, ba dai nan ba. To na ji wasu sun kashe wannan bawan Allah, sun fidda ran shi. To na gaya muku duk abin da ke faruwa can a kasan kakanni na Najeriya, ina bibiya, bincike-bincike, tone-tone, shi muka gano kamar ashe yana cikin almajiran Dr. Jaki, cikin masoyan shi da mabiyan shi, amma shi Sokoto yake, Dr. Jaki na cikin Bauchi. To shi kuma yaron ga da aka kashe shi, yaron yana zuwa masallacin wani sinannen soho. In dai kun tuna da wani soho yana cikin Sokoto, wai shi malami ne, ana ce mai Ayuba Lukuwa. Shi Ayuba Lukuwan nan wani sinannen tsohon malami ne da ya buɗe baki wani lokaci ya ce wai kai da ka je aikin hajji, ka je Madina ziyaran kabarin manzon Allah, ka yi aikin banza, wa iyazu billah, astaghfirullah. To cikin masallacin shi tsohon banzan ga Ayuba Lukuwa, wurin yaron ke sallah kuma tafsirin shi yake ji, yanda muka samu labari. Sannan kuma ina ta ma yana cikin mabiyan su Dr. Jaki da yau ya zamo dan sarka, yana cikin sarka, yana fisari, yana kashi jikin shi. To abin ga da ya cika da sun ga yan uwaye na musulmai, ina son ku ta fahimta. Wani lokacin in an yi magana ba ana yin magana saga gaba ne a saye a kan banza haka ba, a'a, akida ne na Wahabiyawa, yan izala, khawarijawa, akidan su ne. An bari yaran ga ko kuwa almajiran yan izala ko Wahabiyawa sun fahimci kamar manzon Allah ma'aiki Muhammadu Rasulullahi mutum ne kamar su, su da shi ɗaya ne, bai fi su ba, ba su fi shi ba.
Annabi ba kowan kowa bane, wa iyazu billah, astaghfirullah, da wanga ma magana ya fita bakina. Abinda aka fahimtar da su kenan, mutane ba su fahimta. Shi yasa an kuka lura kuma na yi wani magana cikin wani bidiyo na ce in kana neman almajirai, kananan almajirai ko kananan malumma da suka sha koko na rashin kunya, da ba su da kunya, sinannu fisararrun yara masu rena malumma, masu rena na gabansu, in ka wuce yara ko kuwa kananan malumman izalan Najeriya can kasan kakannina, wallahi an gama. Ba su da kunya, ba su da ladabi, ba su da albarka. Har wasu mallumansu na izalan ma suna fitowa su fadi su ce wai in kana neman almajiran da ba su da kunya, ba su da ladabi, ba su san darajar malamansu ba, to in ka wuce yaran almajiran izala ko wasu kananan malluman izala, to an gama. Eh, su in dai ya zo wurin rashin kunya. To ire-iren wasu kamar su Dr. Jaki dan sarka mummunan ga da su Ayuba Lukuwan ga wanda Allah ya sine magwaiwan shi albarka, yana can cikin Sokoto, ya bude baki ya gaya ma duniya wai in mutum ya je Madina ziyarar manzon Allah ya aikin banza. Na ce la ilaha illallah. To in yara ko kamar shi bawan Allah ga da aka kashe suna jin wa'azin irin wayanga mutane, dole kun ji irin wasu kazamin magana na reni, na wulakanci, magana na baci, magana na kafirci, magana ne da yake ba abin a ce ya fita bakin musulmi ba ne, suna zagi ko suna rena janibin manzon Allah. To a wurinsu suke koyo. Shi yasa in muna batun akida na izala ko wahabiya wanga ko khawarija wanga da aka san su da shi duniya, duba akida ne na walakanta manzon Allah. Kuma ana yawan fadi, manzon Allah na fadi, manzon Allah na fadi, manzon Allah na kara maimaita muna, ya ce wai a cikin siffofinsu ba wanda suke ya kashe yan uwayensu musulmai, kuma in suna karatun Kur'ani bai sauka kasa, ya maka kaman kai ba ka taɓa zuwa makaranta ba. To wahabiyawa kenan, khawarijawa, ba su ganin daraja annabi ne sam. Mu aka san mu kasan gana wani lokaci muna tunawa lokacin da wasu malumma suka fito Saudiya suka zo. Wanga magana da nake, yaron da bai fi shekara 45 zuwa 50 ba bai taba sani. Sun bude baki suka ce wai annabi kaman dai letter ne da envelope, in ka bude letter ka karanta ya kare. Wato ayoyi da annabi ya zo ya kawo mana da hadisan shi ke da amfani, amma annabin zatin kanshi da kanshi shi ba kowa bane. Akidan su ne, akidan wahabiyawa ne. To shi yasa in yaro karamin gada aka kashe shi yana jin wa'azin su sinannu, su Ayuba Lukuwa a can Sokoto da su Dr. Jaki da makamantansu, jama'a dole sun iya su fito suna irin wanga maganganu. Shi yasa ku sa ido nan zuwa gaba, kuna nan kuma wani ya fito kuma cikin wahabiyawan yan izalan kuma shi ma ya zo irin wanga magana. Kun ji akidan su ne. An bari yara da almajirai sun fahimci annabi mutum ne kaman ku, ku da shi ɗaya ne, ba wanda ya fi wani. Annabi ba kowa ba ne. Baka neman albarkacin annabi, baka neman taimakon shi, shi mutum ne, ba abin da zai yi maka. Haka akidan ya nuna musu, akida ne na wahabiyawa. Shi yasa ku sani ko ku san wa'inda kuke jin wa'azinsu. Salamu alaikum.
To alhamdulillahi, bayani kenan aka saurara daga bakin wannan haziƙin mutumin nan wanda yake zaune a ƙasar Amerika daga jihar Alabama, a sakamakon bincikensa da ya gama yi tsaf na gano yacce aka yi shi wannan wanda aka kashe sakamakon taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi, meye ya faru da shi, kuma ainihinsa almajirin waye, kuma a ina yake ɗaukar karatu. An ji cikakken bayani a gaba daga bakinsa. Daga ƙarshe wannan bawan Allah ya ja kunnen al'ummar musulmi akan cewa su san a hannun wa a wajen wa za su dinga ɗaukar ilimi, su dan su samu ilimi mai nagarta, kuma su san inda za su je, za a je a mutum zai je ya ɗau ilimi inda za a nuna masa girma da daraja da ƙimar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya haɗa mu da malamai nagari nagartattu, a san wa nagartattu wa'anda suka san ƙima da daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban da kuma kawo muku abubuwan da suke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.